Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio, muna maraba da ku.
Sirrin zuciya, zuciya, sirrin zuciya.
Saboda me ka ce haka?
Zara, saboda ina son ki, ina ƙaunar ki Zara. Son ki ya bi dukkan jikina, ya ratsa ɓargo da ƙashina.
Ke ce silar sarkin ji.
Aliyu.
Na'am?
Duba ka ga, ka ga wannan da yake tahowa?
Eh.
Shi ne masoyina, shi ne na daɗe nake jira, shi ne wanda zan aura, shi ne muradina, kuma shi nake ƙauna har a cikin zuciyata.
So ne ka faɗe shi a inda za a ji. Oh, sirrin zuciya. Sirrin zuciya.
Zara autar mata.
Lale marhaban masoyi.
Yawwa tawa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina fatan dai na same ku lami lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Zarata, ina matuƙar ji da ke saboda sauri nake Allah Allah in yi ido huɗu da ke kawai. Allah wallahi. Kin san yadda nake ji da ke ai ba sauƙi.
Ni ma ko kaman ka sani kullum cikin tunaninka ne.
To mu lallaɓa ko?
Mm.
Mu ƙarasa tun da kin ga kawai. Ina ji da ke ba. Zara.
Idris.
Am Zara.
Ka san wannan Aliyu dama ɗan uwana ne.
A barka dai.
Yau barka dai. Lafiya lau. Zara, ni ina ga bari in je gida ko? Zan ƙarasa gida. Sai an jima.
Ok to, Allah ya kiyaye, a gaida mutum. Zara, tauraruwar mata. To, ina ganin mu lallaɓa ko? Saboda na ga jakan da ɗan nauyi.
So ne ka faɗe shi a inda za a ji. Da akwai wani sirri ne a zuciya, ke ce silar sarkin ji. Ke za ki tausaya, ki tallafa a guri na ki bani agaji. In dai kana da shi, so ne ka faɗe shi a inda za a ji. Oh, sirrin zuciya. Sirrin zuciya. Ke dai kin san da ni, amma su ba su san inda na sa gaba ba. So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikinsa na yi zurfi.
Salamu alaikum. Aliyu? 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 Lafiya kuwa?
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu, lafiya kuwa na ganka a nan kana cikin wani tunani daban? Me yake faruwa ne?
Ba komai.
Aliyu, ka gaya min me yake faruwa? Na ganka ka shiga cikin tunani hakan nan. Wai meye ne?
Inna dama akwai wani abu da nake tunani wanda zan koma in je in ƙarasa shi. To shine nake tunanin zan koma da zarar na kammala sai in dawo.
Ka koma birni?
Eh.
Aliyu, ka manta kai kace mini in ka gama karatunka a nan gida za ka zo ka yi karatu, ka zo ka yi aiki in ka samu aiki? Sannan kuma yanzu ka ce min za ka ƙara komawa birni, Aliyu?
Eh, ai inna, insha Allah da zarar na kammala ba wani jimawa zan yi ba. Zan dawo in Allah ya yarda.
To shikenan. Babu komai, amma dai cikin halin da na ganka nan na tunani, ka cire wannan tunani-tunanin da yake zuciyanka fa, Aliyu.
To,
Shikenan. Na gode, Allah ya taimaka, Allah ya albarka. Yawwa, bari in shiga ciki.
Da akwai wani sirri ne a zuciya, ke ce silar sakin ji. Ke za ki tausaya, ki tallafa a guri na ki bani agaji. In dai kana da shi, so ne ka faɗe shi a inda.
An sha kuma gajiya. A'a. Kin san me za yi? Kawo da san kayan nauyi ne a ciki, na ga tun ɗazu. Ke ma sai fama kike da ita. Wato Zara, a tun sanda na shigo garin nan na hange ki, sai na ji gabaki ɗaya farin ciki ya ziyarci zuciyata. Daɗin daɗawa, a yadda nake tunanin zan ganki, sai kuma na ganki a haka. Wallahi ba zan taɓa iya misalta irin farin cikin da nake ciki ba.
Ni ma haka, Idris. Bayan da ka tafi, na shiga cikin damuwa sosai.
Allah.
Amma da zuwan Aliyu, ya ɗebe min kewa sosai. Shi yake min hira, kuma gashi da barkwanci.
Kinga, ya isa, ya isa. Da Allah ki bar min magana Aliyun nan, a ƙyale ta haka.
A'a, Aliyu ne fa, kuma ka san ɗan uwana ne.
Kinga, ni fa ban faɗa da wata manufa ba. Kada ki fassara ni. Zara tawa.
In dai kana da shi, so ne ka faɗe shi a inda za a ji. Oh, sirrin zuciya, sirrin zuciya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Musa?
Na'am. Ina yini?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya lau. Ba ku haɗu da Kabiru a waje ba?
A dama ba wajen Kabiru na taho ba. Ƙaran Ɗanladi na kawo miki.
Ɗanladi kuma?
Eh, Ɗanladi.
To me Ɗanladin yayi? Na ji ana ta kiran sunansa. Me yayi kuma?
To, Musa, ka faɗa mata da bakinka ta ji.
Dama furar ƙanwata ya sha. Ta yi tambaya ya bata kuɗin, bai bata kuɗin ba. Baya ga haka kuma ya mare ta, kuma ya fasa mata ƙwarya.
To, ka ji magana. Ka ji gayyar tsiya. Ashe dukkan wanja ce kenan.
Daga ji an ce an ɗan sha fura a waje, an fasa ƙwarya, kin kama ma mutane surutu. Ai gwara ɗana, ɗanki fa ɓarawo ne fa.
A, ai gaskiya ne.
To ɗanki fa sata yake yi, wallahi ba ɗaya ba ne. Ɗanki sata yake yi.
To, ai babu bambanci. Duk abun da ɗana ya yi gashi ɗanki ya yi fiye da nawa a cikin gida.
Wa ya gaya miki ɗaya ne? Wa ya gaya miki ɗaya ne? Kasur gumin ɓarawo akwai irin ɗanki a garin nan?
A'a, to naki ya je ya yi ɓarna. Duk gari an ji shi.
Kuɗi fa a ɗaki, maƙudan kuɗi yake shiga ya je ya ɗauke, ya tafi da su ya je ya kashe. Ai wannan ɗa ba ɗan zama ba ne wallahi. Ni ma haƙuri nake da ku a cikin gidan nan wallahi.
Ai dukkan wanja ce.
Kin ji min mata da masifa. Ni fa dama kunyanki nake ji fa, kunyanki fa nake ji a gidan nan fa. Kar ki ga kaman ke ne uwar gida, wallahi tallahi kin san Allah.
A'a, damuna bana fa alhamdulillah sai godiya. Ko ina an samu amfanin gona. Dan na ga gonar mai gari ma an samu amfanin gona mai yawa. Sai hamdala.
Haka yake. Wai yau me yake damun Aliko ne? Dan na ga tunda muka zauna muna hira a nan gurin gabaki ɗaya shi yayi shiru, ba wani magana da yake.
Ai Malam Ali ni kaɗai na san abin da ke damunsa. Amma Aliyu, idan Allah da gaske kake, kana nufin zaka koma birni kenan?
Ƙwarai kuwa. Zan koma, amma ai zan dawo.
Duk da haka dai, kakka manta, kai ne fa kake cewar bayan ka gama karatu nan garin zaka dawo ka samu aiki, ka ci gaba da aiki a cikin garin nan.
Haka ne.
A iya sanin da na yi ma, baka da burin da ya wuce ka dawo ka je ka gama karatu ka dawo garin nan ka ci gaba da aiki a nan domin ka tallafa al'ummar wannan gari. Misali, daga mu har ƙannenmu har iyayenmu za mu amfana da karatun Ali idan har ya zauna a garin nan. Ni dai gaskiya zan so a ce ka canza shawara.
Haka ne Sale, amma ka san komai kamawa take yi. Kuma da zarar na je, insha Allahu zan dawo.
Assalamu alaikum.
Amin wa
Wa amin wa alaikum salam.
Ina wunin ku?
Lafiya ƙalau.
Aliyu, ina son na yi wata magana da kai.
A Malam Habu, tunda ka ga Zara ta zo, an haɗe da wata, ai mu sai mu ba su waje ko?
Ba su waje ai.
In ka gama ma dawo mu ƙarasa.
Sai ka gama.
Aliyu.
Na'am, ina jin ki.
Wai menene a cikin birnin nan? Kuma da ka je me ka ji? Har ka ɗau tsawon lokaci a cikin birnin nan kake zaune. Me ka ji ne da Allah?
Zara.
Na'am.
Na ji abubuwa da yawa a birni, kuma masu daɗi. Duk wanda ya je birni ba zai so ya dawo nan ba.
Da akwai wani sirri ne a zuciya, ke ce silar sarkin ji. Ke za ki tausaya, ki tallafa a guri na ki bani agaji. In dai kana da shi, so ne ka faɗe shi a inda za a ji.
Larai, me ke faruwa ne? Ni fa bana na fi son da ranar da ake sai an zo an zauna. Mu riƙa hira mu muna nishaɗi. Musamman a ce girki ki ne, ki yi ƙoƙari ki ga cewa duk abin da zaki yi, kin yi abin da zai faranta rai. Ki faranta ke ma ki faranta kanki. Kwanakin nan fa guda biyu fa idan kika lalata su a banza biki more su ba, ki kika asarar su. In aka je aka yo zagayo sai kafin a yo ruju'i, kin gama haɗuwa da wani sabon ɓacin ran. Ko ba haka ba, ki riƙa lallaɓa kwanakin ki do Allah.
Mai gida, ƙara yau ma ni na kawo maka wallahi.
Kaji.
Kaga mai gida, ɗazun nan wani yaro ya shigo ɗan makwabta nan, ni ban gane shi ba, ya zo wai ya kawo ƙaran yaro na, wai ya sha ma ƙanwarsa fura. Ya sha mata fura kuma bai bata kuɗin ba, tai magana ya mare ta ya fasa ƙwaryan. Shikenan fa ɗin ya shigo ya faɗa, kawai sai wannan matan naka ta shigo, kawai wata ce wai ai gayyan tsiya.
Ke ce gaiziyar?
Haka ta ce wallahi.
Ta ce muke matsiyata?
Eh, wai ni ƴan matsiyata, kuma bayan haka nan kaga yadda ka je ka auro ni.
Ni na san ke ba matsiyata ba ce, ba shikenan ba. Tunda dai ba na gaya miki ba, me kuma na daga hankali a ciki?
Ni gaskiya na kawo ƙara. Gaskiya kamar kar hanci ni ba zan iya.
To ai na san ke ba matsiyata ba ce ko. Wa alaikum assalam. Laraba?
Ban ji, na ji kamar ana kiran sunana.
A'a, gwara da Allah ya kaki, ni bana so ana nan ana zancen wani baya nan, ko ba haka ba? Magana take yi ta cewar ga abin da kika ga mata. Ni ban ga maganar tsiya a cikin wannan lamarin ba. Ni ban ce miki yar gidan matsiyata ba ce, na taɓa faɗa miki haka? Dan me za ki ga mata yar matsiyata? Ban ji daɗi ba.
Wato don ni ban kawo kara ba? Cewa fa take ɗana ɓarawo. Ɗana ya addabe mutane duk cikin gari, wai shi ɓarawo ne.
To mai gida, ba gaskiya na faɗa ba, ɓarawo ne ba.
Amma an huce gurin ko? Tun yaushe aka wannan magana? Ai ta huce.
Ita ta ja magana, ta dawo da maganan baya, ta ce wai ɗana ɓarawo.
Larai.
To ai mai gida ɓarawo ne, ƙarya ne ba ɓarawo ba ne?
Larai, wannan magana fa da yake fa bana jin daɗin ta. Kar fa ki manta ni ne uban ɗan tala. Ha? Idan kin ce da ɗan tala ɓarawo ba fa wai Laraba fa kawai kika munana ba fa, har ni kika munanawa. Aka ce kyan ɗa ya gaji ubansa. Ɗan talan nan fa babban ɗana ne. Idan kuma ɗan tala ɓarawo ne, ni na koya masa sata kenan ko kuwa?
To ka sani ne? Fa mai gida kai ba za ka sani ba. Suna nan a ɗaki da babarsa, ka san me take ƙulla masa? Sai ya fito ya ringa ma mutane sata kawai don an ce ɗanta ɓarawo shikenan. Ƙarya ne ba ɓarawo ba ne.
Ya gani kina tsata a aljihun baban shi, shine shi ma ya koya daga gunki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni ban taɓa sanin ta a matsayin barauniya ba. Duk ƴan sace sacen ma da aka yi min a baya ai bana jin ke ce, ko ba haka ba? Ina jin baki ke min bai, ko ba haka ba?
A'a, ba ni ba.
Dan abubuwa nan nake ajiye aljihu na an ga ban gani ba da sauransu. Dan abubuwa da ake kawo mutane su kawo min, in zo a ce an kawo kaji, in zo in tarar da an kawo jogo ɗaya, in zo in tarar babu guda shida. Ai na san ba kike ɗauka ba, ko ba haka ba? Ko ke ce? Na ga ba ke bace.
A'a, ni ban taɓa sata ba.
Ai dama na san da walakin goro a miya mai gida tun da ka auro ni na sani, kai ma ka faɗa min ai kake cewa kaza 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 kaza.
Ni
Kai mai gida na sani oho dai.
Larai, a gaba na kike faɗin haka? Subhanallahi.
Kawai kaga wannan matan naka din ita ne babba shikenan sai ka sani gaba ka dinga min holo bayan ni ya kamata ka tarere tun da ni ne amarya.
To munafuka, ba za ki shiga tsakanina da mijina ba, tare kika same mu kuma haka za ki gan mu ki bar mu, sai dai ki koma ki bar ni a cikin gidan.
Dan Allah ku saurara min. Ki haƙuri Laraba, ki babba ce. Na san
Ai dama kullum haka ake cewa, sai a ce wai babba yayi haƙuri, babba yayi haƙuri, ko yaushe a cuce mutum a ce babba yayi haƙuri.
illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya kun sa ma na daina jin daɗin gyaɗar da nake ci.
Za ta rena min hankali.
Gaba ɗaya yanzu gyaɗar ta daɗi take ji nake kawai furzo da cikin bakina.
Gashi ya yaron ta ma ɗan ɓarna ne a cikin gari.
Kin daina ji na ma gaba ɗaya. Saboda wani abu ya tuƙe miki zuciya.
Ai dan ba ta jin magana kai ne baka sani
Ai haƙuri.
To kun ga ku tashi ku banni in huta.
ba.
Ai haƙuri.
Kaga ba ta jin magana kai ne baka sani ba.
Ku tashi, a'a tashi je ki kema koma.
To ba nan ta same mu muna hiran mu ba.
A'a shikenan, je ki kema, je ki ku je ku banni in huta ni kaɗai.
Wallahi mun haɗu da ni.
Tashi Laraba. Ku tashi ku banni in huta ni kaɗai.
Ai da muke baki bari mu yi abun arziki sai ki tashi aiki tafi ke ma.
Laraba, ke ma ki tashi ku tafi, ku tashi ku ƙyale ni kaɗai. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin mata ne haka ne ku ba za ku bar mutum ya huta ba. Ba ku san mutum ya zo ya dan zauna ya shakata yi tunani ba, in yi tunanin yadda zan yi wa mutane hukunci gobe idan Allah ya kai mu. Ha! Shi sa dai masu mata ɗaya nan duk suka huta su ba ruwansu da shari'a. Ko da ke maganin ku zan yi ba zai yi ku tsofar da ni da ƙuruciyata ba. Gaggau nake ji na, don haka ban ga dalilin da zai sa saboda ku ku ja min bala'i ba. Ba rabuwa zan da ku ba, daɗowa zan yi su zama huɗu. Eh, in tara ku ku cika gidan in ga ta masifa, kuma duk da ta bata min rai in tara in kwashe in ɗebe. Bai kenan ba, ai ina da hali, ina da iko, zan iya. Gwara ma ku sani ai, na ma sake shawara, gwaran daɗo ya kamata a matsayina na mai gari a ce gidana ya cika damdam da mata yawwa. A da wannan ƙwaya biyun ba gwaran zubo su gaba ɗaya ba, duk abin da za a rugunsu ma zuwa yi in ga ta tsiya. Gwara ma ku dawo kuma tun daga yau ma ku ma ji ƙuduri na. Kuna ina?
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Iyayen nan fa darajarsu ba kaɗan ba ce. Daga bin Allah subhanahu wataala sai iyaye. Iyaye ne kaɗai aka ce a bi su, ko da kai kana musulmi su ba musulmai ba ne, sai dai idan har biyar da za ka yi musu ta saba da addini.
Duk taƙamar wani mai mulki da izzarsa na wani lokaci ne ƙanƙani.
Ai duba daga nan gaba shiga zurfin ruwa fa, Allah ya taimake ka. Wallahi ai mana adalci, a taimaka mana.
Bawan Allah.
Hatta gado idan an raba, mai martaba ne zai fara zaɓi a cikin magada, sannan magada su biyo baya.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Malam Hanza, yanzu mai martaba kake gaya wannan kalaman na cewa ya maka adalci? Lalle talaka wuyan ka yayi kauri.
Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, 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 bawan Allah. Bawan Allah.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a Gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo min wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Tun cika riga ta zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.